So yanzu abin da za mu yi shine yanzu za mu ɗan yi wani ɗan ƙaramin plan. Tunda yanzu ka ga na nuna ma tools ɗin ba. To na nuna ma yadda ake setting ɗin paper first. Yadda ake setting ɗin paper na nuna ma shi. To yanzu za mu ɗan zana wani ɗan ƙaramin plan a nan kaɗan. Mu buɗe shi mu sa opening, muyi dai abin da ya kamata ka gani. Za ka ɗauko line. Amma kafin ka fara, tunda naka AutoCAD ɗin sabon wannan ne, you have to enter here, format, format nan. Za ka zo units, ka canza shi ya zama millimeters. In baya millimeters a nan, ka sa ya zama millimeters. Nan precision ɗin ka sa shi ya zama zero. Sai ka danna OK. To yanzu sai mu fara zanen mu. Za ka ɗauko line. Zane ana yin shi ne kala biyu. Ana yi da normal line haka, ka zo ka offsetting, ana yi da kuma multi-line. Zan nuna ma duka biyun. Bari mu gama da normal line tukuna. Muyi offset sai mu zo muyi na mai multi-line. To in ka ɗauko line haka, let's say muna so mu ɗan yi wani two bedroom haka da parlour da bayan gida. Let's say ga wani ɗaki a nan. Mun bashi dimension ɗin 3800. Ka gani, ka gan shi ɗan ƙarami ko saboda ka yi setting ɗin paper ka ne. In ba ka gani za ka iya zooming ɗin shi da kyau. Kana ganin shi sai ka bashi direction. Ka sake ba, ka bashi da abin da kake so ka bashi. Let's say wannan 3 meters, 3000. A ce 32. Sai ka sake bashi dimension. Me ka sa a can ɗazu na saman 3800. Kaga na gaya ma nan za ka iya zuwa ka rufe shi kawai. Ka danna OK. So akwai abin da na manta ban nuna ma ba. Ka ga wayannan box da yake fitowa da su ɗin nan? In bai fito ma da shi ba, ba zai ma fito ma da shi ba tunda naka sabo ne. Za ka right clicking kawai akan screen. Sai ka zo nan ƙasa option. So yanzu let's say wani ɗaki ne wannan. Mu ce bayan gidan shi na ta nan ne. Ka ƙara ɗauko line. Mu ce bayan gidan shi, faɗin bayan gidan let's say is 2 meters. Enter. Ka janyo shi. Kar ka damu kawai ka janyo shi. To kaga za ka sa tsayin wannan gurin kenan. Tsayin abin da muka sa a nan gurin. Kaman it was 32 ne kaman. 3200 ko? To. Sai ka haɗa su a nan. Kaga abin ya wuce. Na manta abin da muka sa a nan. So yanzu ko ka manta ba damuwa, ka gane? Ka goge wannan. In ka janyo shi daga nan haka, ka janyo shi ya wuce shi. Wannan sai ka extending wannan line kawai. Yadda ake amfani da extend command. In ka ɗauko command ɗin sai ka danna space bar. Na gaya ma ranan. Ka gani? To sai ka danna escape ka sake ɗaukan trim. Ka danna space bar. Kaga ya zo daidai ko? So ka sake ɗaukan line. Let's say akwai wani bayan gida still a ta nan gefen. Shi ma 2 meters. Enter. Shi ma ɗin wannan ɗin sai ka janyo shi ya wuce shi. Ka extending ka trimming.
Sai ka extending wannan line. Sai ka ɗauko trim, ka trimming wannan. Ka gane? To. Sake ɗauko layi. Let's say ga ɗakin wannan bayan gidan. 4,000. Wannan dai example kawai muke yi fa. Sai ka sake trimming ɗin shi. Kaga ga wannan ɗakin, ga bayan gidan shi, ga wani bayan gida, ga ɗakin shi nan. Ko? To. Yanzu sai ka sake ɗauko line. Let's say ga let's say ga abun nan a nan gurin. Ka san kawai ba wai na ɗauko wani plan ba ne. Kawai we are just assuming. Let's say wani ɗaki na ta nan gurin shi ma. Ko kuma mu ce parlour. Parlour, let's say 5,000, 5 meters kenan. Okay. Nan 4 5, 4.5. Mu sa shi a 5 meters. 5 meters. 5,000 kenan. Enter. Ko? Ka san kawai wannan we are just citing an example da shi ne kawai, ba wai muna abun nan ba ne. Okay, yanzu bari mu mayar da wannan lobby kawai. Za mu zo mu yanke shi. Bari mu janyo wannan, wannan ya zama kitchen. Kaga tunda akwai wani layi a nan, za ka iya extending ɗin shi kawai. Extend. Ka gani? Kana iya extending ɗin shi. To daga nan za ka iya offsetting ɗin abin da kake so ma kitchen ɗin. Kaga wannan line za ka iya offsetting ɗin shi. Ka ɗauko offset, ka sa distance da kake so. Let's say faɗin kitchen ɗin ina son shi a 3 2 ne. Aka ga yayi faɗi da yawa. To in muka zo muka cire wall ɗinmu, dole faɗin zai ragu. Sai ka offsetting. Ka gani? Ga kitchen ɗinka nan. To, ka trimming ɗin wannan da ya rage. Ka gani? To, ga kitchen ɗinka nan. Wannan na ce za mu mayar da shi lobby na shiga ɗakin nan. That means wannan ɗakin shi ba shi da bayan gida, sai dai ya zo ya yi amfani da wannan. Ka san example kawai muke yi. We are just citing an example. Bari mu tafi da shi a haka. To, sai mu ce to za ka iya trimming ɗin wannan ma. In ka ga baya trimming, yanzu na ɗauko trim. Kaga wannan ba zai yi ba, ba zai trimming ba, sai dai ka goge shi. Yauwa, za ka ga sometimes baya yi, sai dai ka goge shi. So ka gani? To let's say yanzu ina za mu cire falon. Let's say daga nan. Daga nan za mu cire falo. For example, let's say 5 meters, 5,000. Wannan faɗin shi let's say 6 meters, 6,000 kenan. Ka gani? Za ka iya barin shi haka sai ka trimming ɗin shi. Sai ka extending ɗin wannan line. A ce nan gurin dining ne, sai ɗan lobby a nan gurin. Wannan ɗakin bayan gidan shi kenan. To, yanzu ka gama cire Ka gama cire wannan lines ɗinka, yanzu sauran ka cire walls ɗinka. Ba za mu bar wannan abun a haka ba ai. Wannan lines ne kawai, mun cire line ne kamar center line yake yanzu. Yanzu sai ka fara offsetting ɗin wall ɗinka. In za ka yi amfani da 230 by 230 wall ne, sai kana offsetting 115 gefe da gefe. Kaga in na ɗauko offset sai ka sa 115, enter. Ko ina ka ringa offsetting ne shi. Ka offsetting waje, ka offsetting ciki. Ka offsetting waje, ciki. Ka offsetting waje, ka offsetting ciki. Haka za ka yi ma duka. To kaga in ka yi shi haka, in ka yi shi haka, nan ne abubuwan da na nunnuna ma ɗazu nan ne za su yi aiki. Wannan chamfer. Kaga nan da nan a buɗe suke ai. To ta yaya za ka joining ɗin shi? Sai dai za ka yi haka. Sai dai za ka yi haka. Ka yi haka. Ka sa wani layi ta nan gurin. Sai ka danna extend. Ka extending ɗin wannan, ka extending ɗin wannan. Kaga ya haɗu ko? To sai ka trimming ɗin shi. To amma ka ga wahala ne wannan, ka zo ka fara sa wannan, ka ƙara sa wannan abun. Wahala ne. Bari sai ka ɗauko chamfer. Shine mafi sauƙi ko fillet, anyone. Sai ka taɓa first line ɗin, ka taɓa second line ɗin. Kaga ya fi sauƙi. Na gaya ma in za ka dawo da command da ka yi amfani da shi immediately, space bar za ka danna. Yanzu space bar zan danna ya dawo mun da command ɗina. Ka gani? In sake danna space bar, ka taɓa layi na farko, ka taɓa na biyu. Space bar, layi na farko, layi na biyu. Kaga ya harhaɗa mana su. Yanzu abin da ya rage ma ka yi trimming. Ka yi trimming ɗin irin waɗannan haka. Za ka ɗauko trim, ka danna space bar ko right click ka yi haka. Ka gani? Ka gani ko? Ka gani? Ka gani ko? Wannan ya kamata ya wuce ne. So, yanzu ka gama trimming ɗin abubuwan ba? Kaga ya kamata mu ɗan sa ko da ɗan entrance ta nan gurin. Yanzu ya za ka yi shi entrance kamar porch haka ta nan gurin, ace ta nan za a shiga gidan. Za ka iya offsetting, ka ɗauko offset. Ka offsetting ɗin 15, 1.5 haka. Ka gan shi nan ba? Shine entrance ɗinka. To, za ka extending ɗin wannan ya je ya same shi. Ka ɗauko extend, space bar. Ka gani? To yanzu shi ma sai ka ba shi wall ɗin shi. Wall ne ai. Ko da fence wall ne. Ko kuma mu bar shi haka. Tunda it will serve as an entry porch, kawai mu bar shi haka. To yanzu let's say za mu sa ƙofa a nan gurin. Daga nan, daga jikin wannan wall ɗin, ƙofan 1200. Ya za ka yi? Sai ka ɗauko offset. Ka ɗauko offset. Ka sa 1200. Enter ko? Wannan wall ɗin za ka taɓa. Wannan wall ɗin. Sai ka zo, ba za ka yi ta can ba. Ta nan za ka kake so ya offsetting mashi. Sai ka danna. Kaga ga ƙofanka 1 2. Ko? To, abin da za ka yi yanzu, ka danna escape. Sai ka trimming.
Ka trimming ɗin wannan abun, ka trimming ɗin wannan, ka trimming ɗin shi. Ka gan shi nan? Ka ga ɗan wannan abun da ya sama ɗin nan? To za ka yanke gurin ne, wajen ƙofa ne. Ka sake ɗauko trim, ka danna space bar, sai ka yi haka. Ka gani? Ka ga ya yanke ma shi ko? Ƙofan ka kenan. To let's say nan in aka shigo daga nan aka shiga haka. Ina ne muka ce nan? Okay, dining. To let's say nan akwai ɗan yanka daga nan zuwa nan haka. Wannan ma daga nan zuwa nan. Let's choose a dimension. Me faɗin wannan gurin? It was 6 meters. To bari mu cire 2 2 meters. 4 zai zama saura 2 a tsakiya. No, bari mu cire 1 1 meter ko 1.5. 1.5 meters. Ka ɗauko offset 15. Enter. Ka gani? 15. Nan ma 15. Nan kaɗai za mu yanke. Ta inda za ka bi ka shiga dining ɗinka akwai ɗan lobby a nan, akwai a nan gurin. Ka gane? Ka ga trim ɗinka fa ba zai yi ba in wannan line bai taɓa wannan na ƙarshen ba. Ba zai taɓa yi ba, zai yanke duka ne gaba ɗaya. Dole sai ya taɓa. Bari in yi ka gani. Na ɗauko trim. Ka gani? Ka ga ya yanke mana wannan wall ɗin. To sai ka danna Control Z. Sai ka extending ɗin line nan ya taɓa wannan na ƙarshen. Extend. Ka ga ya taɓa shi ko? To yanzu sai ka yanke shi. Trim. Ka danna space bar. Ka gani ko? To yanzu kana iya goge wannan da wannan. Sorry. Trimming ɗinsu za ka yi ba gogewa ba. Abin da ya sa za ka trimming saboda wall ne. Ka ga nan da za a buɗe yake. Yauwa. Shi kenan. Kaga aka shigo haka sai a yi nan a je dining nan kitchen. To bari mu sa ƙofan kitchen. Daga nan, let's say nan ne ƙofan kitchen ɗin yake. Daga nan zuwa nan ƙofan kitchen dama normally 900 ake sawa. Sai ka sa offset 900. Daga jikin wannan wall ɗin ka danna sai ka clicking ta ciki. Kaga gashi nan sai ka yanke shi. Ka ɗauko trim, ka danna space bar sai ka yanke shi. Ka gani? Sai ka trimming ɗin wannan. Wayannan na cikin za ka goge su ne. Ba su da amfani layukan nan. Ana ganin shi? To. Nan gurin za mu yanke shi ne gaba ɗaya. Daga nan zuwa nan. Za mu yanke shi ne gaba ɗaya. To in ka lura wannan ma bai taɓa layin ƙarshen ba. Shi ma zai cire ma wall ɗin nan in baka extending ɗin shi ba. Extend space bar. Ka gani? Sannan kafin ka trimming ɗin shi ka yanke nan gurin. Me yasa muke yanke shi? Saboda abun nan ne, lobby ne ba wall a gurin. Hanyar da za ka bi ka shiga. In mun gama sai ka zo ka bar layi kawai a gurin. Layi guda biyu kawai a gurin ko dotted line. Ka gane? Ka gani? So kana iya goge wayannan. Sorry, kana trimming za ka yi. Yauwa to ka gani? To yanzu za ka iya ɗauko line ka sa shi haka.
Misali, kaga yana nan shi kaɗai ne. Yana nan shi kaɗai ne. To sai ka offsetting. Ko kuma kafin ka offsetting, kana iya canzawa line ya zama me? Dotted line. Kaga line type by layer ya sa. In na shiga, misali ace in ka taɓa wannan ba ka ga wannan abun ba, right clicking za ka yi, sai ka danna quick properties. Za ka ga quick properties a nan gurin. A ta ƙasan nan, dan na fito da shi ne yanzu shi ya sa ban gan shi ba. Quick properties. Kamar yadda wannan ya zama quick calculator, quick select, za ka ga quick properties. So, da danna shi haka, line type, sai ka shiga line type. Ka danna wannan arrow ɗin. Kaga duk layukan da nake da su kenan a nan gurin. To sai ka shiga nan gurin. Ina son dotted line ne. Layi mai dot dot. To yanzu sai na customizing. Ka shiga nan. Ai system ɗin tana slow. Yauwa. Ka gan shi nan. Color, ga abubuwan da kake so ya nuna ma nan. Customizing ake yi dama. Ka gane? So, line type, ga shi nan an fito da shi. To ga shi nan an fito da shi kuma ban gan shi ba. Wannan line type ɗin.